أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Kuma بعد, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, a yau muna 14 ga watan tara, hijira miladiyan Annabi Isa alaihi salam 2021, wanda ya yi daidai da 6 ga watan Safar ko 7, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama alif 1443. Insha Allahu yau za mu tashi a yarda muka tsaya a karatunmu na Kitabu Usuluddin na Sheikh Usmanu ibn Fodiyo Mujaddadi kenan, wanda a yau insha Allahu za mu tashi a babin da, ko in ce gaban da malam ya fara mana bayani akan wato asifatun nafsiyya. Asifatun nafsiyya ita ce alwujudu, samuwa, wanda wannan asifatun nafsiyya ɗin ita ce sifa wadda take nuni akan samuwan Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala, da kuma tabbatuwan samuwan gare shi, da kuma cancantan bauta a gare shi shi kaɗansa. Wanda malam ya ce mana, waddalilu ala wujubil wujudi lahu ta'ala an taqula Allahu yajibu iftiqarul alami ilaihi, wa kullu man wajaba iftiqarul alami ilaihi fa huwa wajibul wujudi, yantiju Allahu wajibul wujudi. Yace dalili akan wujubil wujudi, wajabcin samuwan Allah, an taqula, ka ce Allahu yajibu iftiqarul alami ilaihi, wato Allah Ubangiji ya wajaba dukkanin talikai su buƙatu zuwa ga Allah ta'ala. Wa kullu man wajaba iftiqarul alami ilaihi, duk wanda kuma ya wajaba halittu su buƙatu zuwa gare shi, fa huwa wajibul wujudi, shi ɗin nan wajibul wujudi ne, dole ne ya zamo samamme, tunda mun ce al'alamu kullu ma siwa Allah, duk abinda ba Allah ba shine al'alam, ma'ana dukkanin halittu kenan, sammai da ƙasai da rana da wata da taurari da dabbobi da mutane da mala'iku da aljanu, duk wani abin da kake ganinsa samamme ne koma bayan Allah, sunansa al'alam. To duk wani abu sunansa al'alam kuma yana da iftiqari, yana da buƙatuwa zuwa ga Allah ta'ala. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu wal ganiyul hamid. Ya ku mutane, ko mabukata ne zuwa ga Allah. Allah shine alganiyu wadatacce, alhamidu abin godiya. Saboda haka iftiqarul alam, buƙatuwan kowa zuwa ga Allah ta'ala, shine yake nuna wujubul wujudi lillahi ta'ala, wajabcin samuwa ga Allah ta'ala. Amma a ɗan daidai wannan gaban zan so na yi mana talhis akan sifofin Allah, gwargwadon yanda wato mazhaba ta Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a Abul Hasan al-Ash'ari ta tabbatar. Allah Ubangiji yana da sifofi guda 20, wanda idan an dunkule su gaba ɗaya sukan dawo cikin sifofi guda bakwai, wanda suke kiransu as-sifatu subutiyya ko as-sifatul ma'nawiyya. To kafin nan da akwai sifan da take nuni akan samuwa, ita ce alwujud, wanda ita ce as-sifatun nafsiyya, wanda dukkanin sifofin nan sukan dawo ne su bayyana wujudiyar Allah ta'ala, ma'ana su bayyana samuwan Allah ta'ala. Bayan alwujudi sifatun nafsiyya akwai as-sifatu salbiyya. As-sifatu salbiyya su ne wasu sifofi da suke nuni akan kore duk wani kishiya ma Allah ta'ala. Sai mu ma fara tambaya, me yasa aka kira su da as-sifatu salbiyya? Dan anan cikin qawaidi za mu ga a farko an ce as-sifatun nafsiyya shi ita ce alwujudu, as-sifatu salbiyya sune alqidamu, albaqa'u, almukhalafatu, alqiyamu bin nafsi, alwahdaniyya. Sai mu je as-sifatul alma'ani, sai mu ga alhayatu ko alqudratu, al'iradatu, al'ilmu, alhayatu da sauransu, su ma guda bakwai. Sai mu je as-sifatul ma'anawiyya, sai mu ga kaunuhu hayyan, aliman, muridan, sami'an, mutakalliman da sauransu. To me yasa aka kira waɗannan sifofi guda biyar bayan as-sifatu sifatul wujudi, ma'ana as-sifatul nafsiyya kenan, me yasa aka kira su wannan da salbiya? Suka ce abin da yasa aka kira su da salbiya, sabila da laisa fiha illa nafi. Waɗannan sifofi na alƙidamu, albaqa'u, almukhalafatu, alqiyamu bin nafsi, alwahdaniyya, ba su fa'idantar da komai sai kore kishiyan wannan sifan ma Allah ta'ala. Misali, idan mun ce alƙidamu, to alƙidamu tana kore, tana tabbatar da samuwan Allah ta'ala fil azal, isbatu wujudillahi fil azal, samuwan Allah ta'ala tun fil azal, da kuma kore rashin samuwan Allah ta'ala. Idan an ce albaqa'u, tana nuni akan isbatul wujudi fi ilal abad ko fil abad, tabbacin samuwan Allah ta'ala har abada. Ma'ana tana kore wancan, tana kore hudus ma Allah ta'ala, wannan kuma tana kore fana'u ma Allah ta'ala. Ma'ana da aka ce alƙidamu, shi Allah Ubangiji laisa bi muhdasin kenan, ba samamme ba ne, ba wani ba ne ya samar da Allah. Laisa li awwaliyatihi ibtida'un wala li akhiriyatihi inqida'un. Farkon sa ba ta da farko, ƙarshen sa ma ba ta da ƙarshe. Idan an ce albaka'u, so da yawa zaka ga da Hausa idan za a fassara ana ce alwujudu dawwama wal baqa'u wanzuwa, ba haka ba ne. Alwujudu da alwujudu samuwa, alqidamu cewa da ake yi dawwama ba dawwama ba ne. Abinda ake nufi da alqidamu shine gabatuwa. Allah shine magabaci da ya gabaci kowa. Allah shine samuwansa take tabbatacciya tun kafin komai ya samu. To abin da yasa aka kira waɗannan sifofi alwujudu da aka kira waɗannan sifofi alqidamu, albaqa'u, alwahdaniyya, alqiyamu bin nafsi, abin da yasa aka kira su da sifatu salbiya shine waɗannan sifofi suna kora kishiyoyinsu ma Allah ta'ala. Waɗannan sifofi duk wanda ka jingina masa da ka ga ba zai ɗauki wannan sifa ba. Misali, idan an ce sami'an mai ji, basiran mai gani, idan aka ce ina ji ina da Allah ya zamo sami'an wa basiran, zaka ga cikin halittunsa akwai ya ara musu ji, ya ara musu gani, ya ara musu magana. Amma waɗannan sifofi guda biyar da ake kiransu salbiya, alƙidamu, babu wanda zai hau kan wannan sifa, ta koru ga wanda ba Allah ba. Shine ma'anansu, shine waɗannan sifofi innaka la tastati'u an tu'arrifaha koko la tastati'u an tu'arrifa fiha, ba zai dai yiwu ka yi ta'arifinta ba sai tare da ka tabbatar da koruwan kishiyanta ma Allah ta'ala. Ma'ana wani Allah ba zai samu waɗannan sifofi ba. Shine misali alƙidamu gabatuwa, kowane mutum yana da magabaci, iyayensa su ne magabatansa. Alƙidamu gabatuwa, albaqa'u wanzuwa, ba wani mutumin da zai wanzu, Allah shi kaɗai ne wanzajje. Hayyun qabla kulli hayyin wa hayyun ba'da kulli hayyin wa hayyun lam yarisil hayata min hayyin. Rayayye ne tun kafin rayuwa, rayayye ne bayan rayuwa ya ƙare, rayayye ne wanda bai gaji rayuwa a gurin wani ba. Amma baya ga Allah ta'ala zaka ga wani ai ya samu ne ta wajen uwa da uba, wani ya samu ne ta gurin family kaza. To Allah baya da dangi, baya da uwa, baya da uba, baya da mata. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah shi kadai ne. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, Allah shine abun nufi da buƙata. Lam yalid, Allah bai taba aihuwa ba. Wa lam yulad, Allah Ubangiji kuma ba aifansa aka yi ba. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad, kuma Allah bai da kini ko da ƙwaya ɗaya ne wanda sa'an Ubangiji ne, babu shi. Dan haka he mu kiyaye mu san waɗannan sifatu salbiyya ɗin, mu kuma kiyaye menene ake nufi da sifatu salbiyya. As-sifatun nafsiyya ita ce al-wujudu, wanda take nuni akan tabbacin samuwan Allah ta'ala. As-sifatu salbiyya su ne waɗannan sifofi guda biyar: al-qidamu, al-baqa'u, al-mukhalafatu, al-qiyamu bin nafsi, al-wahdaniyya. Abin da yasa aka kira su da as-sifatu salbiyya kuma shine duk wani Lokacin da ka kawo wannan sifan, sai ka kore wannan sifan, kishiyan wannan sifan ma Allah ta'ala. Kore kishiyan wannan sifan ma Allah ta'ala shi zai tabbatar ma Allah da wannan sifa. To wani zai iya cewa, to ai waɗancan sifofi ma na al-ma'ani, misali alhayatu ko al-iradatu, al-qudratu, al-ilmu, alhayatu, to ai idan an ce Allah muridan ne, an kore ma Allah, ko idan an ce Allah yana da alƙudratu, an kore ma Allah al'ajizu, gajiyawa ne. Sai a ce to ai babu marabansu kenan da salbiya. Ko idan an ce ma Allah ta'ala wa kaunuhu aliman, an kore ma Allah aljahalu, jahilci ne. Eh, da asifatu salbiyya da asifatul ma'ani wato suna tafiya tare wajen kore ma Allah kishiyoyin waɗannan sifofin. Amma bambancin tsakanin as-salbiyya da al-ma'ani shine, as-salbiyya lokacin da ka kore ma Allah ta'ala, lokacin da ka tabbatar ma Allah ta'ala sifatul qidam, take kana kore ma Allah ta'ala sifan wato faruwa, sifa na faruwa. Amma misali can idan ka ce ma Allah ta'ala muridan, Allah ta'ala mai nufi ne, al-iradatu kenan ko, kaga ka kore ma Allah ta'ala rashin nufi. Ko idan ka ce alƙidam, ko misali idan ka ce alƙudratu kai wato iko, ka kore ma Allah ta'ala rashin iko, sannan kuma a take kana nuna cewa wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah da ikonsa ne yasa ya halicci mutane daban-daban, ƙabilu daban-daban. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Wato wannan sifa ta alƙudratu tana tabbatar ma Allah da wasu abubuwa kuma tana ihtimalin wasu ma'anoni bayan kore ma Allah ta'ala sifan al'ajizu, gajiyawa. Amma waɗannan sifofi na farko as-salbiyya ba a fa'i, wato babban abubuwan da ake fa'idantuwa da su daga sifan shine kore ma Allah subhanahu wata'ala kishiyoyin wato waɗannan sifa ɗin. To idan an ce as-sifatu salbiyya su ne wanda muka ambata, as-sifatul ma'ani su ne wato kamar haka al-hayatu, al-ilmu, al-qudratu, al-iradatu, al-basaru, al-kalamu, as-sam'u, waɗannan kenan. Idan an ce kuma as-sifatul ma'anawiyya su ne waɗannan sifofi da aka ma'anantar da su, su ne al-ahkamu sabitatu lil mawsufi biha, hukunce-hukunce da suke tabbatarwa ga wanda aka siffanta shi da ita. Dan a can as-sifatul ma'ani an ce as-sam'u ji, albasaru gani. To su wacantan da suka zamanto an ambace su zalla ba a danganta su ga wanda ya sifantu da su ba, sai a ce musu ma dalla ala ma'anan wujudiyyin qa'imin bizzati, abin da yake nuni akan ma'ana na samuwa wanda ya tabbata ga zati. To amma idan aka kawo su da sigan sami'an, basiran, mutakalliman da sauransu, su kuma suna nuni ne akan sifantuwan Allah Ubangiji da waɗannan sifofi ɗin. To a nan a Sheikh Usman ibn Fodio da yake cewa dalilin da ke tabbatar da samuwan Allah ta'ala shine, dalilin da ke tabbatar da samuwan Allah ta'ala shine buƙatuwan halittu dukkan su zuwa ga Allah ta'ala. Dukkanin halittu suna buƙatuwa zuwa ga Allah ta'ala. Wa asbata Allah subhanahu wa ta'ala kaunahu wajibul wujudi bi qawlihi. Allah Ubangiji ya tabbatar da shi ɗin nan wajibul wujudi ne bi qawlihi, da faɗinsa cikin Alƙur'ani, afillahi shakkun fatirus samawati wal ardi. Faɗin Allah ta'ala afillahi shakkun, shin da akwai kokonto cikin samuwan Ubangiji bayan shine fatirus samawati wal ardi ko fatirus samawati wal ardi, wadda ya halicci sammai da ƙasai, ya ƙirƙiri sammai da ƙasai. Wa bi qawlihi, da faɗin Allah ta'ala, am khuliqu min ghairi shay'in wa hum yakhluqun. Ko su halittu suna so su ce ba an halicce su da wani abu ba ne, su suka halicci kansu. Kaga wannan dukka wato ɓangare ne na naƙali, tunda dama tauhidin wato mazhaba ta asha'ira ana tabbatar ma Allah Ubangiji da sifofinsa ne ta hanyar al'aqlu wan naqal. Lokacin da aka tabbatar da shi a halkance, kaga cewa gashi nan hankali ya tabbatar maka, sai a kawo maka shi kuma a nassance, ka fahimci Allah Ubangiji sifofinsa ta hanyar da hankalinka, wani filosofi, wani mai hikima na falsafanci ba zai zo ya kawar da Wato ainihin ma'anan ba, da shubuharsa da safsada irin tasa. Sannan kuma nassi na Alqur'ani sai ya zo ya tabbatar maka da haka. Wa bi qawlihi, da kuma faɗin Allah ta'ala, wallahu ala kulli shay'in qadir, koko bi anna Allah huwal haqq, lallai Allah Ubangiji shine al-haqq, wato wanda shine gaskiya kenan. Wa asbata an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama kaunahu ta'ala wajibal wujudi ko wajibul wujudi bi qawlihi, ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kasancewan Allah ta'ala shine wajibul wujudi bi qawlihi, da faɗin sa cikin wato sunayen Allah ta'ala al-haqqu, fi addi asma'illahi al-husna, a cikin sunayen Allah ta'ala da akwai al-haqqu, zalika bi anna Allah huwa al-haqqu kenan. Kama rawat Tirmizi, kaman yadda Tirmizi ya rawaito, wa gairihi, da waninsa, min hadisi Abi Huraira, daga hadisin Sayyidina Abu Huraira radiyallahu anhu. Sannan qadimun, gabatacce, wanda mun kawo cikin asifatu salbiyya kenan. Wal muradu bil qidami, abinda ake nufi da al qidam fi haqqihi ta'ala, cikin haƙƙin Allah ta'ala, ana nufin al qidamu zati, gabatuwa irin na zati. Wa huwa adamu iftitahil wujudi, shine rashin faruwan samuwa. Wa in shi'ta qulta adamul awwaliyati lil wujudi, rashin farko ga samuwan Allah ta'ala. Laysa li awwaliyatihi ibtida'un wala li akhiriyatihi inqida'un, laysa lahu bidaya wala lahu nihaya. Farkon sa ba ta da farko, shine huwal awwalu wal akhiru waz zahiru wa huwa bi kulli shay'in alim. Shine al awwalu qabla kulli shay'in, qabla kulli awwal, al akhir ba'da kulli akhir. Shine farko tun kafin farko, ƙarshe tun kafin ƙarshe. Wato farko tun kafin farko, ƙarshe bayan ƙarshe ya ƙare. Komai da komai zai ƙare ne ya koma sai Allah Ubangiji ya zamanto samuwarsa shi kaɗai ya tabbata. Shi yasa masana suke cewa idan an dangana halittu a gaban Ubangiji ba su da samuwa kwata-kwata. Laisa lil kauni wujudun ma Allah. Sufaye haka suke faɗa. Halittu ba su da samuwa tare da Allah. Halittu ba su da sabila da samuwansu karewa ne. In an gansu ma da samuwa, to samuwansu ya dogara ne da samuwan wani. Shine misalin alqiyamu bin nafsi. Alqiyamu bin nafsi, Allah Ubangiji ya dogara da zati, ya dogara da samuwansa, baya buƙatuwa zuwa ga kowa. Amma dukkanin halittun Allah ba su da alqiyamu bin nafsi. Me yasa ba su da alqiyamu bin nafsi? Sabila da suna numfashi, sabila da suna cin abinci, sabila da suna bayan gida, sabila da suna shan ruwa, sabila da suna da zuruf na yau da gobe. To ya zamanto laisu qa'imina bi anfusihim. Da ruwan sama zai yanke, da mutane ba za su rayu ba. Kaga sun dogara da abin da suke rayuwa da shi. Amma Allah Ubangiji bai buƙatuwa zuwa ga komai, bai buƙatuwa da wani abu cikin fararru. Wannan shine yake nuni akan sifa ta alqiyamu bin nafs. Ma'ana Allah Ubangiji ba mabukaci bane. Alwahadaniya kazalika kadaitakan sarauta, Allah Ubangiji shi kadai ne a cikin wato kadaitakansa. Saboda haka sai zamanto abinda ake nufi da qadim shine wato alqidamu zati, gabatuwa na zati. Wa huwa adamu iftitahil wujudi, shine rashin farkon samuwa. Wa in shi ta qulta adamul awwaliyati lil wujudi, rashin farko ga samuwan Allah ta'ala. Shine idan muka duba abinda Ibn Ata'illahi Sakandari yake cewa dangane da wato abubuwa da ya shafi tauhidi irin na sufaye, yake ce ajaban kaifa yazharul wujudu fil adam am kaifa yabqa alhadisu ma'a man lahu sifatul qidam. Yaya za a yi wato alwujud samuwa ya bayyana cikin babu? Saboda haka babu yanda za a yi ka ga halittu ka ce musu samammu sannan ka haɗa samuwansu da Allah ta'ala. Shi yasa malamai suka khatta a Ibn Taymiyyah, suka yi raddi ma Ibn Taymiyyah akan aqidarsa ta al-hawadisu la awwala laha, halittu ba su da farko. To ai idan ba su da farko sun sifantu da sifan Allah kenan ta alqidam. Allah kuma shine alqadimul azali, wanda tun farko samamme ne kuma samuwansa shine ya samar da halittu ga baki ɗayansu. Wallahu ta'ala a'lam.
Wa amma alqidamu fi haqqina fal muradu bihi az-zamani wa huwa tulul muddati wa dubita bi sanatin. Hatta idza qala kullu man kana min abidi qadiman fa huwa hurrun utiqa man lahu indahu sana wa hadha mustahilun fi haqqihi ta'ala. Sai ci gaba da cewa idan an ce alƙidamu a cikin haƙƙin mu, in an ce alƙidam gabatuwa cikin haƙƙin mu, fi haqqina fal muradu bihi az-zamani, wato gabatuwa na zamani. Idan an ce haza qadimun, wannan tsoho ne, ba ana nufin ma'ana wato adamul awwaliyya ba ne. Ina fatan mu gane wannan. Wato malam yana so ya ce mana alƙidam kashi uku ne. Akwai ƙidam zati, akwai ƙidam zamani, akwai ƙidam idafi. Idan an ce ƙidam zati shine alƙidamu na zatin Ubangiji wadda la awwala laha, laisa li awwaliyati ibtida'un. Idan an ce alƙidam zamani shine kamar na wani zamani, abin da aka zo zamani ya ɗauka ya shige aka, wato wani abu tsoho da ya daɗe, sai a ce haza qadimun wa haza hadisun. Kamar yadda idan namu duba ta'arifin hadisi a gurin wato malaman luga sukan ce alhadis diddul qadim, kishiyan tsohon abu. To alƙidam wato azzamani shine wanda yake nuna tsohon abu ne, wannan kuma halittu ma sa iya sifantuwa da wane ne magabacin wani. Sannan kuma akwai alƙidam al-idafi. Alƙidamul idafi shine kamar misalin ɗa da uba. Uba magabaci ne akan ɗansa. Ko da kanka da Hausa kana ce magabata na, kana nufin mene? Idafa ga wanda suka gabace ka, iyayenka kenan. To shi Ubangiji ya koru masa ƙidam na zamani, ya koru a gare shi ƙidam al-idafi, amma ƙidam azzati ita ce take nuni akan wato wujudi na Ubangiji Allah subhanahu wata'ala. Wa dalilul qidam annahu law lam yakun qadiman lakana hadisan iz la wasita, walau kana hadisan laftaqara limuhdasin, walau iftaqara limuhdasin laftaqara muhdisahu ila muhdisin, laftaqara muhdisuhu ila muhdisin, lin'iqadi al-mumasalati bainahuma fayalzamu ad-dawru aw at-tasalsul, wa kullun minhuma muhalun, fama adda ilayhi wa huwa iftiqaruhu limuhdasin muhalin, fama adda ilayhi wa huwa kaunuhu hadisan muhalun, fama adda ilayhi wa huwa adamu kaunihi qadiman muhal, wa iza istahala adamu kaunihi qadiman sabata kaunuhu qadiman wa huwa al-matlub. Abin da ya ce a nan dalilul qidam, dalilin da yake nuni akan qidam, gabatuwan Allah ta'ala, ma'ana samuwan Allah ta'ala tun fil azal. Annahu law lam yakun qadiman, da Allah bai zama gabatacce ba, lakana hadisan, da Allah ya zamanto fararre, wani ne ya farar da shi. Isla wasita, domin zai nuna babu wani wasita. Walau kana hadisan, da a ce Allah kuma fararre ne, laftaqara li muhdasin, da ya buƙatu zuwa ga wani fararre. Sabila da mene da aka samu wanda ya farar da shi ya farar da shi ba shi ɗaya ba ne. Walau iftaqara li muhdasin laftaqara muhdisuhu ila muhdisin, da Allah Ubangiji wani ne ya farar da shi, to da wanda ya farar da shi din shi ma yana buƙatan wani wanda shi ne ya farar da shi. Lin i'adil mumasalati bainahuma, sai a samu mumasala yayi saɓani. Misalin da zan buga mana a nan shine, ni ina da iyaye, iyaye na ina buƙatuwa zuwa ga su, iyaye na su ma suna da iyaye, suna buƙatuwa zuwa ga iyayensu in suna raye, iyayen iyaye na su ma suna da iyaye, suna buƙatuwa zuwa ga iyayen iyayen iyayensu in suna raye. To dole idan zai zamanto Allah Ubangiji yana da wanda ya farar da shi, to wanda ya farar da shi ma yana da wanda ya farar da shi, sai a samu tasalsul, sai a samu wato dauri, wato kowa yana komawa zuwa ga mansha'insa kenan. Wa kullum minhuma muhalun, wannan dukka ya koro ma Allah ta'ala. Shine abin da wato wannan yake cewa law hadasat bi nafsiha al-akwanu lajtama at-tasawi war rajhan. A gaba yana cewa, na manta wannan ibaran, amma yana cewa daurun tasalsulun hutim. Da a ce Allah Ubangiji shine ya farar da kansa, To ko Allah Ubangiji wani ne ya farar da shi, da an samu dauri na tasalsuli. Ibn Ashir ne yake faɗin wannan. Ma'ana wanda ya samar da Allah shi ma na buƙatuwa zuwa ga wanda ya samar da shi. Haka dauri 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 dauri, hakan kuma dukka ya koru ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa asbata Allah subhanahu wa ta'ala kaunahu qadiman bi qawlihi huwa al-awwal. Allah ya tabbatar da cewa shi gabacecce ne da faɗinsa cikin Alƙur'ani, huwa al-awwal. Wa asbata an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama kaunahu ta'ala qadiman bi qawlihi al-awwal fi addi asma'illahi al-husna. Kuma manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya tabbatar mana da kasancewan Allah qadimi a cikin jerin sunayen Allah asma'ullahi al-husna, akwai sunan Allah al-awwalu, al-akhiru, az-zahiru, al-batin. La awwala lahu, Allah Ubangiji bai da farko, ay labtida ali wujudihi, babu farau ga farkonsa. Baƙin wanzajje ne, ba da fana'il khalqi bi jami'i sifatihi, bayan dukkanin halittu sun kare, to Allah shi kuma zai tabbata da dukkanin sifofinsa, sifofinsa na rayuwa, sifofinsa na ilimi, sifofinsa na magana da sauransu, wanda duk da mu zo kan waɗannan sifofi, misali kamar yadda muka zo muka taɓo bayani akan salbiya da ma'ani da ma'anawiya, to za mu zo mu dawo kan waɗannan sifofin. Sabiya da idan za mu kalli sifofin a zahiri za mu ga sifofi ne guda bakwai, amma idan suka yi tafarru'i da su kai sifofi guda 20. Su ne asifatul wajibat, kuma suna da al'adad, kishiyoyi, wanda waɗannan kishiyoyin su ma sun kai guda 20. To duka da mu zo kansu tun daga kan alwajibu da almustahil da aljaiz. Mu dawo kan haƙƙin annabawa alaihi salatu wassalam, aljaizu wal mustahil, alwajibu wal mustahil wal jaiz. Haka haka har mu kai zuwa ga insha Allah abin da Allah Ubangiji ya ba mu iko. Wal muradu bil baqa'i, abin da ake nufi da albaqa, a baya na yi mana bayani, nace da yawa da yawa wato Hausa wajen fassara sifofin Allah akan ce alƙidamu sai a ce dawwama, wal baqa'u wanzuwa. Ba haka ba ne. Albaqa'u shine albaqa'u dawwama, albaqa'u wanzuwa. Shi alƙidamu sunansa gabatuwa, fassaransa kenan. Alƙidamu gabacece, qadimun azali, ma'ana shi ƙadimi ne tun fil azal. Idan an ce kuma albaqa'u shine dawwama, wanzuwa, ma'ana Allah wanzajje ne bayan komai da komai ya ƙare. Shine abinda ake nufi da a sifa na albaqa a haƙƙin Allah ta'ala, shine adamul akhiriyya liwujudihi, rashin ƙarshe ga farkon Allah. Wa in shita, idan ka in ka so kuma ka ce adamu ikhtitamil wujudi, rashin wato rufe ƙarewan samuwansa. Wa ƙauluhu, faɗinsa kuma wato akhirallahu, Allah bai da ƙarshe, tafsirul lil baqa'i, yana fassara ma'ana wanzuwan Allah ta'ala. To ma'ana idan muka duba sifofin nan ƙwaya biyu, da alƙidamu da albaqa'u, za mu ga alƙidamu tana nuni ne akan sifa na samuwan Ubangiji kafin halittu gaba ɗaya. Albaqa'u kuma tana nuni ne akan sifa ta wanzuwar Ubangiji bayan dukkanin halittu sun ƙare. Wa dalilul baqa'i lahu ta'ala, dalilin da yake nuni akan wanzuwan Allah ta'ala, annahu law jaza alaihi al-adamu lastahala alaihi al-qidam. Da ya halatta a ce Allah Ubangiji mai ƙarewa ne, tunda meye kishiyan albaqa'u shine al'adamu, ƙarewa. Lastahala alaihi alqidam, da ya koro a ce Allah Ubangiji kadimi ne. Wa kullu ma sabata qadamuhu istahala adamuhu, duk abin da ya tabbata gabacacce ne wannan abin, ma'ana farkonsa ba ta da farko, to dole ƙarewan wannan abin ya koru, ƙarshen wannan abin baya da ƙarshe. Wa asbata Allah ta'ala kaunahu baqiyan bi qawlihi wa tawakkal 'ala al-hayy allazi la yamut. Allah Ubangiji ya tabbatar da shi ɗin nan wanzajje ne da faɗinsa, wa tawakkal, ka dogara, alal hayyi, a bisa rayayyen nan wanda allazi la yamutu, wanda baya mutuwa. Wa asbata an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama kaunahu ta'ala baqiyan bi qawlihi al-baqi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya tabbatar da sifan Allah na albaqa'u da faɗinsa cikin asma'ullahi al-husna al-baqi, fi addi asma'illahi al-husna kenan. Sai kuma Sifa na uku mun yi bayani akan alƙidamu, albaqa'u, to mukhalafatul hawadis, sassaɓa wa fararru. Da Hausa sukan ce sassaɓawan kama. To abinda ake nufi da almukhalafatu lil hawadis shine ibaratun an salbil jirmiyyati wal ardiyya wal kulliyyati wal juz'iyya wa lawazimiha anhu ta'ala. Ma'ana yana fassara koruwan jiki ma Allah, Allah ba jiki bane. Koruwan ardiyya wato zango, faɗi, kaman a ce wato nau'i kaza ko kwa girman kaza ya koru ma Allah. Kulliya a ce Allah ta'ala yana da kulliya, yana dunkule, ya koru. Juz'iyya a ce Allah yana da juz'i, yana da gaɓoɓi irin namu, dukka ya koru ma Allah ta'ala. Shi yasa dole lokacin da aka zo za a yi magana akan sifofin Allah ta'ala, to ya zamo dole kamar yadda magabata suka yi tawili, to ya zamo dole sai an dogara da tawili ɗin nan. Duk da cewa sahabbai ba su yi tawili ba, tabi'ai ba su yi tawili ba, abin da ya hana su yin tawili guje ma abin da bayi da su fada a ciki na sufanta Ubangiji. To lokacin da falasifa kuma duniya musulunci ya yaɗu a duniya, aka samu wanda suke da falsafa da sauransu turawa, sai su zo suna kawo maganganu wadda dai kore ma mutum imani a zuciyarsa, shikenan sai aka zo dole sai an yi tawili, ko tawili ko tafwidi. Kamar yadda khalafu suna yin tawili ne, su kuma as-salaf suna yin tafwidi ne. Amma as-salaf ɗin ma akwai wazajen da suke yin tawili. Da mu zo mu yi bayani akan me ake nufi da tawili kuma menene ake nufi da tafwidi. Tawili dai misalin da zan mana kafin mu zo kai shine kaman misali a ce wato kaman misali a ce wato wali tusna'a ala aini, ko kaman misali a ce yadullahi fawqa aidihim. Kaga ainu ido ne, yadu hannu ne. A gurinmu idan an ce ido gaba ne na gani, wanda da akwai gululu, akwai baki, akwai kuma gurin da aka aje ido. Idan an ce hannu gaba ne na shafawa, wanda akwai yatsu sannan kuma da akwai wato hassa na taba abu. To Allah Ubangiji kuma duk waɗannan ya kori masa sabila da Allah ya ce laisa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. To yaya za mu yi da waɗannan sifofin da Ubangiji ya tabbatar ma kansa a cikin Qur'ani? Shikenan sai mu yi tawilin sa ta yanda za mu kore ma Allah Ubangiji mumasala da sifantuwa da halittunsa. Ina fatan muna ganewa. To shine abinda ake nufi da al-mukhalafatu lil hawadis, shine ba Allah Ubangiji bai da jiki, Allah Ubangiji bai da gaba, Allah Ubangiji bai da kulliya, bai da juz'iyya. Kuma dalilin da yake nuni akan mukhalafatuhu lil hawadisi shine law lam yakun mukhalifan lil hawadisi lakana mumasilan laha. Da Allah bai saba wa fararru ba da ya kamantu da su. Walau kana mumasilan laha lakana hadisan. Da Allah zai zamo ya misaltu da halittu da ya zamanto hadisi fararre. Wa qad sabata qadamuhu bid dalili sabiqi, gabatuwan Allah kuma ya tabbata da dalilin da muka karanta shi a baya. Wa asbata Allah subhanahu wa ta'ala kaunahu mukhalifan li khalqihi, kuma Allah ya tabbatar da cewa shi ya saba mahalittunsa da faɗin sa laysa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Babu wani abu wanda yake misaltuwa da Allah. Allah Ubangiji shine mai ji, shine mai gani. Insha Allah a karatu na gaba za mu dawo kan bayani akan wannan sifa na al-mukhalafatu lil hawadisi, mu daɗa bayanai dangane da yadda wato mubtadi mai neman sanin aƙida na ahlus sunnati wal jama'a zai yi kyakkyawan fahimta ma al'amarin. Muna roƙon Allah, Allah Ubangiji ya ƙara mana son manzon Allah, Allah Ubangiji ya karɓi abubuwan da muke yi, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.